Kada iyaye su jahilci wannan al'amari a kai ga ganganci cewa za a cire wa yarinya nonuwa ko za a nemo wani mai maganin Hausa ko wanzami ya tsage su a zare. Kul don ya Rasulillahi, musamman iyayenmu na karkara, kar a yi hakan, kar ma a fara irin wannan mugun tunanin. Larurar gaggautowar saurin balaga wanda aka fi sani da precious poverty. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. A yau insha Allahu za ku ji mu tattare da bayani kan larurar gaggautowar saurin balaga musamman ma ga 'ya'ya mata. Precious poverty wani yanayi ne na tangarɗar halitta da ke haddasa gaggawar bayyanar balaga tsakanin ƙananan yara mata kafin su cika shekara 8 a duniya, da kuma ƙananun yara maza tun kafin su kai shekaru 9 da haihuwa a duniya. To sai dai an fi gani kuma an fi shaida matsalar nan da nan a yara mata, duba da halittarsu su ne suke kusan bayyana ƙarara a fili, saɓanin rukunin maza. Waɗannan sumfofin balagar da ake gani a yara mata su ne: bayyanar girman nono a ƙirji, bayyanar ƙurajen pimples a fuska, bayyanar gashin hammata, bayyanar gashin gaba da kuma fara jinin haila. Duk ana ganin su ne tun kafin yarinya ta cika shekara 8 a duniya, kamar yadda na faɗa a baya. Yayin da a ɓangaren yara maza kuma alamomin da iyaye kan fara gani su ne kamar haka: girman jakar 'ya'yan marainan yaro, scrotum, gashin gaba cunkus wato pubic hair, sai girman azzakari kamar na babba, sannan kuma akwai gashin hammata da na fuska wato gemu, sai kuma karyewar murya zuwa ta manya. Duk waɗannan na faruwa ne ga yaro tun kafin ya cika shekaru 6 a duniya. Me ke haddasa irin wannan saurin balagar? Hakan na faruwa ne a sakamakon tangarɗar aikin wata halitta a ƙwaƙwalwa da ake kira pituitary gland, wanda yake ƙunshe da kimanin rassa guda 6, wanda rassan guda 6 kowannensu da abin da yake samarwa, kama daga samar da sinadarin da ke taimakawa wajen jima'i, narkar da abinci, tace jini, girman jiki, ƙwarin ƙashi, ɗaukar ciki, girman nono, tsatstsakowar ruwan nono, fitsari, naƙuda, jinin haila, samuwar maniyyi da sauransu. To guda ɗaya cikin rassa 6 ɗin nan ne pituitary, sai reshen da ke samar da sinadarin haihuwa, sha'awa, jima'i, maniyyi, wankin mahaifa da jinin haila ke samun matsalar da ke sa shi fara sakin duk waɗancan sinadarai wanda za su bayyanar da waɗancan alamomin cikar halittar mace ko namiji tun kafin lokacin da ya dace su fara bayyana, wato tsakanin shekaru 12 zuwa 16 na rayuwa. Wannan shi ne gaggawar balaga wanda ya bambanta da saurin balaga. Shi kuma saurin balaga wato early puberty, kamar yadda na ce a hannun guda, kuma baya ga precocious akwai kuma wata makamanciyar matsalar da ake yi wa laƙabi da early puberty wato saurin balaga, shi kuma precocious kamar gaggautowar balaga. A nan shi early puberty shi ma duk ana ganin waɗancan siffofin na bayyanar nonuwa tsirtsir a ƙirjin yarinya, ko kuma ƙila idan ta matsa kan ta ga har da ruwa yana fitowa, fara haila, canjawar warin jiki, pimples da bayyanar gashin jiki ga mace. Haka ma girman 'ya'yan maraina, karyewar murya, fitar maniyyi, girman azzakari da duhun matse-matsi, gami da canjawar warin jiki ga yaro namiji. Shi dai a nan za a samu yarinya ta baiwa shekaru 8 baya, wato tana tsakanin shekaru 9 zuwa 11, yayin da shi kuma namijin zai zamto bayan ya ba shekaru 9 baya amma bai kai 14 ba. Idan kun lura kenan shekaru ne kenan suka bambanta, amma duk alamun ɗaya ne. Shi ma wannan waccan matsalar ta tangarɗar halittar da na ce ita ce dai kan taka rawa wajen faruwarta a nan ma. To sai dai a nan sauran abubuwa da dama da akan alaƙanta faruwar hakan da su su ne hutun rayuwa da samar wa yaro abin da duk ya nema ko bai nema ba, na ci ko kuma na sha, ba tare da ana sa shi yana motsa jiki ba. Sannan kuma akwai ciye-ciyen abinci marasa kyawu ga jiki wato junk food, Irin su pizza, samosa, burger, donut da sauran abubuwan zaƙi da maiƙo ba tare da ana komi na motsa jiki yadda za a ƙona su ba, da kuma yaran da ake yawan ba su abincin waken suya suna ci kullum-kullum saboda tasirin phytoestrogen da ke ƙunshe cikin shi. Sannan kuma da kuma samuwar sabbin hanyoyin girki da ɗumama abinci na zamani irin su oven, Teflon cookwares, non-stick wrappers, chemical da ake amfani da su wajen gine-ginen zamani da fenti, rashin kwanciya bacci da wuri ga yaro, a bar shi ya ta tsalle-tsalle ko ya ta kalle-kallen TV ko video game da dai sauran abubuwa wanda mukan iya ci, shaƙa ta iska ko sawa a fatar jikinsu cikin kayayyakin kwalliyar da ake shafa wa yara, da kuma karikitai da iyaye mata suka duƙufa amfani da su da sunan ƙarin ni'ima, a jiƙa da sassaƙe-sassaƙe na herbal concoction wanda mata ba sa fasawa ko da suna ɗauke da juna biyu, wanda wani abun ma na rashin kan gado sai ka ga sai ciki ma ya samu ake farawa, wanda yawanci wannan abubuwan suna da abin da ake kira teratogenic effect, domin suna iya kutsawa shiga mahaifarki inda jariri ke kwance su bar shi da illa. Shi yasa za ku ga ko maganin asibiti idan mace na da ciki ba kowanne ake yarda ta sha ba. Shi yasa ko da yaushe nakan ce mutane su san abu kafin ka sa shi a jikinka ko cikinka, ba wai kurum don ka ga kowa na yi ba. Wani zai ji a baya na ambaci har da madarar waken suya ko irin su awara ya yi mamaki. Eh, kya iya ki ta ba wa yaranki kuma Allah ya sa hakan bai faru ba. Wannan kuma ya danganta da yadda jikin kowa ke mai da martanin abu, domin akwai wanda jikinsa ko ya ya ji baƙon abu zai canja. Babban misali shine allurar chloroquine, ai ba kowa take sa wa ƙaiƙayi a jiki ya ta susa ba, wani ko sau nawa aka yi masa lafiya lau zai zauna, wani ko babu lafiya in aka yi masa. Haka kuma wani zai iya cin gyaɗa ya kwana lafiya, wani ko idan ya ci sai maƙabarta idan bai samu tallafi ba saboda allergic reaction ko borin jini. Wani zai sha ruwan sanyi lafiya lau, wani idan ya sha ba lafiya ba sai tari da mura. To haka abun yake. To duk waɗannan canje-canjen bai dace a ce sun faru ba kafin kaiwa shekarunka da aka saba ganin su, domin mu a lafiyance kuma a kimiyyance abin da aka saba gani shine fara bayyanar tasowar nonuwa tsakanin shekaru 11 da haihuwa, da kuma soma haila tsakanin shekaru 12 zuwa 14, yawanci a 'ya'ya mata kenan, inda kaɗan ke kaiwa 15 zuwa 16 kafin fara haila. Yayin da duk macen da ta kai shekaru 16 bayan bayyanar nonuwa ba tare da ta fara ganin haila ba, hakan na nuna akwai matsala, ko kuma aka ga ta kai har shekaru 15 babu bayyanar nono babu kuma haila, nan ma akwai matsala, akwai buƙatar a tuntuɓi likita. Amma ganin yarinya da nonuwa tun daga shekaru 11 wannan duk normal ne, sai dai a ce ya ɗan yi wuri. Wasu ma nonuwan na jinkirin tasawa har sai sun rufe shekaru 20, alhalin suna haila, suna da gashi a lokutan jikinsu normal, amma ƙirjinsu ne kamar an jera ƙwai, wannan ma ba wani abun damuwa ba ne galibi. To menene illar hakan? Idan alamun precocious ya bayyana, to babban muhimmin abu shine irin waɗannan yaran, mace ko namiji, ƙasusuwansu za su iya saurin kammala ƙwarinsu tun kafin lokacin ya yi, wanda hakan ke nuna ba za su yi tsayi ba kamar sauran mafi yawan mutane. Matuƙar ba a kai musu ɗauki ba, ba sa wuce tsayin ƙafa 4 da ɗan wani abu. Haka zalika irin waɗannan yaran ka iya fuskantar ciwo na ruhi saboda damuwa, musamman wasu in ba iyaye sun tsaya tsaye ba, ‘yan uwansu yara ka iya tsokanar su ko yi musu wasan banza. Matakin ɗauka a nan shi ne, da farko dai idan an ga haka ya dace dukkan iyaye da manya a gida su fahimci cewa wannan tangarɗa ce, a taimaka a sami lokaci a kai su su ga likitan yara wato pediatrician a babban asibiti, yayin da likitan yara zai yi aiki hannu da hannu da likitan sinadaran jiki endocrinologist, wanda dukkansu ana iya samun su ne a manyan asibitoci wato specialist.
FMC ko Teaching Hospital ko kuma asibitocin yara ma kai tsaye, wato Pediatrical Hospital. Kada iyaye su jahilci wannan al'amari a kai ga ganganci cewa za a cire wa yarinya nonuwa ko za a nemo wani mai maganin Hausa ko wanzami ya tsage su a zare. Kul don ya Rasulillahi, musamman iyayenmu na karkara, kar a yi hakan, kar ma a fara irin wannan mugun tunanin. Shi yasa nake sadaukar da lokacina domin wayar da kanku. Ku sani wajibi ne a kanku, ba sai ma'aikacin lafiya ba, in kun ji ana shirin yi wa irin wannan yara aika-aika, ku tsawatar. Idan kun ga da gaske iyayen sun ƙi ɗaukar shawara, to don Allah ku je ku sanar da wani babba a gari ko kuma jami'an tsaro don tsawatarwa. Kada a tsaya baiwa yarinya wasu jiƙe-jiƙe ko magungunan shafawa a nonon, sam babu buƙatar hakan. A zo a ga likitoci kurum. Idan ma asibitocin karkara ka sami irin wannan kes ɗin, ka sanar da su cewa eh, wannan abu ne da kusan yana faruwa, amma su yi ƙoƙari ga irin asibitin da za su je kuma za a yi abin da ya dace. A yi ta wayar ma da mutanenmu, saboda yanzu matsalar ta fara yawaita, kuma hakan bai rasa nasaba da ƙungiyar shaye-shayen tarkacen komi da komi da mata suke ɗora wa kansu ba. Domin hatta irin su hulba ɗin nan da kuke rainawa a likitance, mun san akwai estrogen a cikinta. Bai kamata mace mai ciki ta riƙa ta'ammali da su ba. In an zo asibiti, likitoci za su ba da maganin da zai daƙile ci gaban saurin alamun balagar, tare da ba ta maganin da zai hana ƙasusuwan saurin ƙwari domin su samu cimma tsayinsu kamar sauran mutane. A sanya ido a kan abokan wasa tare hatta da mutane daga irin waɗannan yaran, da tsoratar da su daga tsokana ko cin zarafin mutanen banza a cikin al'umma, domin da za a sadu da su za su ɗauki ciki kai tsaye. Ko da jaririya ce kuwa ta samu wannan yanayin, inda za a saka mata ruwan halittar namiji ciki zai iya shiga, bare wanda suka tasa. Don haka a lura. Da fatan Allah ya tsare mu, amin.